Ƙabilar da suke cinye mutum idan ya mutu maimakon su binne gawar. Al'ummomi sun kasu kashi-kashi cikin wannan duniyar. Haka kuma tsarin al'ada da ɗabi'un kowace ƙabila ya sha bamban da na wata ƙabilar. In kana karanta labarai ko kana kallo ko kuma kana yawo cikin duniya, za ka riƙa gamuwa da abubuwa kala-kala na ban mamaki masu tarin yawa. Wasu abubuwan su burge ka, wasu kuma su baka haushi, wasu ma dariya za su baka domin ganin abin za ka yi wani iri, domin kai a taka al'adar ba a irin haka. Wata al'ada na zo muku da ita ta wata ƙabila da ke wata ƙasa a cikin duniya, inda su ba su yarda su binne gawar ɗan uwansu ba idan ya mutu, sai dai su yayyanka naman jikinsa ko jikinta su cinye suna kuka. Amma kafin mu je ga cikin labarin, ina so in wannan shine farkon shigowarka wannan gidan ko shigowarki, ku duba sama za ku ga inda aka rubuta follow domin ku yi following ɗin wannan pejin namu. Wannan zai ba da dama idan mun ɗora abu ya kai muku. Ƙabilar Yanomami sun samo asali ne tun wajen shekarar 1759. Su dai wannan ƙabilar kwata-kwata ba su amince su binne ɗan uwansu ba idan ya mutu, sai dai su yanka naman jikinsa su gasa su rarraba sannan su cinye. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, mu kasance tare da ku a wani sabon shirin. Mun gode.